Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Alburushi. Na san da yawa za su yi tunani, alburushi kuma? Eh, ƙwarai kuwa, alburushi. Ku dai ku biyo ni domin fahimtar darasin da ke ƙunshi a cikin wannan babi. Labari zan baku akan wani yaro mai matuƙar zafin rai. Abu kaɗan ya faru sai ya fusata, daga ƙarshe ya aikata ko ya furta abin da ba shi ne ba. Mahaifin wannan yaro abin yana damunsa, da yake yana da hikima sai ya amfani da hikimarsa. Ya kira wannan ɗana shi, ya ba shi wani ƙaramin buhu mai ɗauke da ƙusoshi, sannan ya gaya masa cewa a duk lokacin da ransa ya ɓaci, to akwai wata katangar katako a bayan gidansu, ya samu wannan katanga ya buga mata kusa guda ɗaya. Ma'ana a duk lokacin da ransa ya ɓaci, to sai ya je jikin wannan katangar katakon ya buga mata kusa. Yaro ya ce to. A rana ta farko yaro ya buga kusoshi guda 37 a jikin wannan katangar katako. Rana ta biyu ya buga fiye da haka. Rana ta uku ya buga ƙasa da haka. Haka dai, haka dai, haka dai, kowace rana zai buga wani adadi na wasu kusoshi. Yawan kusoshin da yake bugawa sai ya sa ya fara fahimtar adadin yadda ransa yake ɓaci. A cikin zuciyarsa sai ya ji cewar hakan yakan yi yawa, sai yake ƙoƙari na ya ga cewar ya rage adadin yadda yake bari abubuwa suna fusata shi. Saboda haka ya dinga yin ƙoƙari, sai ya zama da cewa bayan tafiyar wasu makonni adadin kusoshin da yake bugawa a jikin wannan katanga suna ta raguwa. Daga baya ma sai ya zo ya fahimci cewar sarrafa fushinsa da ɓacin ransa ya ma fiye masa sauƙi akan buga kusoshi a jikin katangar katako kowace rana. A kwana a tashi sai aka wayi gari wannan yaro ko sau ɗaya bai fusata ba. Ya wuni cikin farin ciki da jin daɗin rayuwarsa. Ya hanzarta ya zuwa ga mahaifinsa, sai yake gaya wa mahaifinsa cewa,
Baba, baba, yau kwata-kwata babu wani abin da ya bata min rai. Yau gaba ɗaya cikin farin ciki nake, baba. Wasu abubuwan da suka saba bata min rai sun faru, amma ko a jikina ban ji raina ya ɓaci ba, baba.
Baban da ya ji haka cikin farin ciki sai ya ce wa yaronsa,
To da kyau yaro, yanzu abin da nake so da kai, kamar yau a duk ranar da ka iya sarrafa fushinka baka fusata ba, to ka je ka cire kusa guda ɗaya a jikin wannan katangar katako.
To baba.
A guje yaro ya je ya cire kusa guda ɗaya cikin farin ciki kan cewar ya cimma wani abu. Haka dai aka yi ta yi, duk ranar da bai fusata ba ko kuma ya iya sarrafa fushinsa, to zai je ya cire kusa guda ɗaya. A kwana a tashi har sai ya zama da babu kusa ko ƙwaya ɗaya a jikin wannan katangar katako. Yaro ya sake fita a guje cikin farin ciki, ya samu mahaifinsa ya ce masa,
Baba, wannan katangar ko kusa ɗaya yanzu baba a cikin katangar nan, duka kusoshin na cire su saboda na iya sarrafa fushina, yanzu bana fushi baba, bana fusata.
Baban daga jin haka sai ya dafa kafaɗar ɗan cikin farin ciki sai ya ce masa,
Kai yaro na, amma gaskiya na ji daɗi sosai, ka yi matuƙar ƙoƙari. Mu je mu ga katangar yanzu.
To baba.
Suka je zuwa ga wannan katanga suka kalle ta, sai baban ya ce masa,
Yaro na, ka yi ƙoƙari sosai sosai, amma ka duba katangar nan, duk da cewar babu kusa ko ɗaya a jikinta, amma kaga ta ɓaci da ramuka. Kuma wannan katanga ba za ta taɓa komawa yadda take da ba. To haka ne yake faruwa ga zukatan mutane a duk lokacin da fushi ko ɓacin rai ya sa ka furta musu wata magana da bai dace ka gaya musu ba, ko kai musu wani rashin arzikin. Ko daga baya in komai ya wuce, wannan tabo yana nan a zukatansu. Za ka iya ɗaukar bindiga ka harba wa mutum alburushi a jikinsa, ko da an cire wannan alburushin daga jikinsa kuma ka ce masa sannu, kai ko da za ka shekara kana ce masa sannu, wannan raunin yana nan. Ko da raunin ya warke, taban dai yana nan.
Abinda baban wannan yaro ya gaya masa kenan.